A labaran namu na yau za ku ji fusatar da sojoji suka yi saboda hare-haren da 'yan bindiga suke kaiwa.
Bayanan da ke fitowa daga wasu sassa na Najeriya na nuna cewa 'yan bindiga na zafafa kai hare-hare ga jama'a, musamman a wasu yankuna na arewa maso yammacin Najeriya. Jihar Sokoto na daga cikin yankunan da 'yan bindiga ke zafafa kai hare-hare ga jama'a, inda ƙasa ga mako ɗaya an kai hare-hare a wurare da dama kamar yankin Ilela, Kware, Gwadabawa, Sabon Birni, Wurno da Isa, inda jama'a ke ci gaba da kokawa.
Ina kiran ku daga nan tasu wannan lokacin jama'a. Yanzu muna da anguwa ne za ta kai kusan 10 amma babu inda ba su shiga ba, kuma sun ɗibi da 'yan yara da 'yan mata da 'yan samari haka 'yan ƙanana, wallahi yanzu za su na can hannun su magana da ake yi. To yanzu dai ana sa ana tantancewa, yanzu ga tantancewa dai an ce sun kai mutum 16 yanzu ga tantancewa da aka, amma ba a gama tantancewa ba.
Cikin gangara yanzu haka in ka yi za ka same su kamar mutanen da bindigogin suna yawo cikin yanzu haka in ka shiga cikin gangara kowane lokaci za ka same.
Damuwa da sake ɓallar matsalar ta rashin tsaro, musamman akan abin da ya faru a yankin Tangaza, ya sa rundunar sojan Najeriya ta ce ba za ta sa ido ba ana yi wa jama'a kisan gilla. Shugaban yanki na 8 na rundunar sojan Najeriya mai hedikwata a Sokoto, Manjo Janar Gudun Madkot, ya ce tuni sun soma aiki na daƙile ayyukan 'yan bindigar.
We are not happy that that happened, and we've so far started with some operations.
Ya ce ba mu ji daɗin faruwar hakan ba, kuma ya zuwa yanzu mun fara aikin farautar waɗanda suka yi wannan aika-aika, kuma ba da jimawa ba za mu kamo su su girbi ladar aikin da suka aikata. Hakika mun ji ciwo gaya akan faruwar wannan abu, inda muke da iko na magance aukuwarsa. Gwamnan Sokoto Ahmad Aliyu Sokoto ya ce gwamnatinsa shirye take ta bayar da cikakken goyon baya ga rundunar ta sojin Najeriya.
My government will give you the maximum support.
Ya ce gwamnatinsa za ta taimaka a wajen samar da kayan aiki domin sojoji su ƙara samun sukuni na gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. To sai dai an jima mahukunta na cewa za su ɗau mataki, musamman idan wani ibtila'i ya faru, amma a ƙarshe ba a yi komai ba. Akan haka na tambayi mai magana da yawun gwamnan Sokoto, Abubakar Bawa, wanda ya fitar da wani bayani bayan kammala taron gaugawa da gwamnan ya yi da hukumomin tsaro, ko ya za su tunkari wannan matsalar.
Bambancin za a samu da wanda aka yi baya shine shi mai girma gwamna yanzu ya zo yana da zeal kuma yana da kuduri na magance matsalolin nan. Daga cikin abubuwan da aka gano a tattauna da aka yi shine yanzu waɗannan jami'an tsaron da aka zuba suna kara kai na iya kai iya kuke inda waɗannan matsalolin suke. An gano wajen wata ni 5 ba a ba su allowance su. Motocin su kansu da aka aiki da su su ma suna da matsala. To kaga waɗanda suna daga cikin wasu matsaloli waɗanda aka samu. To shi mai girma gwamna abin da ya alƙawari shine zai ɗauki matakai na hitowa da hanyoyin da za a samar da fahimtar juna da kuma aiki tare da jami'an tsaro gwargwado abin da ya kamata gwamnati ta yi za ta yi. Mai girma gwamna ya alƙawarin cewa daga wanga watan da ake ciki yanzu za a dawo da ci gaba da biyan allowance allowance na waɗannan jami'an tsaro da aka tura waɗannan yankunan da suke fama da wannan matsala ta 'yan ta'adda.
Matsalar rashin tsaro dai ta jima tana addabar jama'a a Najeriya, duk da ƙoƙarin da gwamnatocin da suka shuɗe suka ce sun yi na shawo kanta. Yanzu abin jira a gani shine hoɓɓasar da sabbin gwamnatoci za su yi, da yake wasunsu sun ba da tabbaci na yin aiki tukuru wajen shawo kan matsalolin na rashin tsaro.
Masu sauraro, kada dai ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.